I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa
I know he's only 17. I know this is only the beginning. Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasu daga cikin wasanni da aka murza a gasar cin kofin Club World Cup ƙwarai da gaske. Tun da magana ta gaskiya shine an murza wasanni a wannan ɓangaren ko shakka babu, wasu kungiyoyi suna adabu, wasu ko suna dangana zagaye na gaba, kuma ana nan ana ta biki ƙwarai da gaske saboda dangane da wato jerin kungiyoyi da suka dangana zuwa wannan zagaye na 16 a wannan gasa na cin kofin Club World Cup ko shakka babu. Za mu ɗaure wannan gasa gabaki ɗaya kamar da muka saba. Kafin kuma mu dangana sansanin kungiyoyi, musamman kungiyoyi waɗanda suke cefane a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa ko shakka babu. Akwai bayanai daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool wanda kamar da ka sani kwanakin baya bayan nan tabbas ba ma kashe lokaci akan ƙungiyar saboda ƙungiya ce wanda ta ɗauki kasuwa da muhimmanci, ta riƙe wuta. Amma a daidai wannan lokaci a cikin wannan faifan bidiyo za mu ɗan warware zare da aba, za kuma mu ɗan yi duba na tsanaki a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin ko shakka babu, kafin ku mu dangana sauran bayanai da muke ɗauke da su. Manchester United, Bryan Mbeumo, Victor Gyökeres, Benjamin Sesko, Alejandro Garnacho, ɗan wasa wato Jadon Sancho, duk akwai bayani a kansu a cikin sassanin ƙungiyar. Ba a nan rikicin ya kare ba, akwai bayani kan mai tsaron raga Andre Onana da shida wato mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa Emiliano Martinez, wanda duka jerin mutane ne da Manchester United take zaurcin su a wannan kasuwa ko shakka babu. Za mu dubi duka waɗannan bayanai a cikin sassanin manyu, mu ga wa yake shirin fita, wa suke so su kawo, wane ne kuma ɗan wasan da ake shirin zaunar da shi a cikin sassanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci a cikin jerin 'yan wasa da lissafa. Makomar Marcus Rashford ita ce abin da za ta kwashe mu daga birnin Manchester mu dangana birnin Barcelona dole mu. Saboda nan ne bayanai inda suka fi kamari a birnin Barcelona, makomar Marcus Rashford, makomar Nico Williams ƙwarai da gaske, da ma bayanai kan sabon ɗan wasa matashi da suke cirin shefanowa wato Roony Bardghji, wanda a daidai wannan gabar da alama cefanen ta ɗau City ko shakka babu. Za mu dubi duka waɗannan bayanai a birnin Barcelona ba kafin mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Nan kuma bayani ne kan yadda mai tsaron raga Kepa Arrizabalaga na Chelsea yake ƙoƙarin kammala sauyi sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin kamar da ka sani, da kuma bayani kan makomar Thomas Partey har yanzu. Shin ina aka kwana kan yunkurin Arsenal na Chipro Rodrigo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid? Da duk dai za mu dubi waɗannan bayanai kafin mu dangana birnin Madrid ɗin karan kansa ƙwarai da gaske, mu ji bayanai kan shirye-shirye da Xabi Alonso yake ci gaba da yi domin inganta wannan toga na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kafin tunkaran sabuwar kakan wasa. Shin yaya Alonso yake kallon Franco Mastantuono na ƙungiyar ƙwallon gaba ta River Plate da ke shirin dangana Real Madrid? Duk muna ɗauke da cikakken bayani insha Allah. Kafin kuma mu dubi makomar ko in ce mu dubi lafiyar Kylian Mbappe shi ma duka a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, kafin mu dubi bayanai da suke fitowa a cikin sansanin Chelsea kan Jamie Gittens da kuma Manchester City. Kamar yadda ka sani a kwanakin baya bayan an samu sauye-sauye ƙwarai da gaske kan maganar masu rasu a cikin sansanin City, duk da ba a canja gwas kan shi karan kansa ba oga kwata-kwata Pep Guardiola, amma akwai wasu 'yan sauye-sauye da don haka yanzu bayanai sun fito dangane da waɗannan sauye-sauye, kuma za mu ɗan dube su kafin mu dubi bayanai kan ɗan wasa Kevin De Bruyne wanda yanzu haka kamar da ka sani ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli a daidai wannan lokaci. Babana akwai bayanai, akwai bayanai ƙwarai da gaske. Za a sha wuya ƙwarai da gaske kuma za a yi gumi, za a ba ma hamata iska, amma ga ma gaskiya wala ba da lafiya. Tsakani da Allah kenan, ƙarfin hali ne kawai dai na ga maka shine abin da ya kani nan wajen, amma wala ba da lafiya. Na ji zazzaɓi ne ya kama ni ma bacci nake ji, zafi nake ji, sai ba ma ya san mun me nake ji, amma ka san halina yawa yanda na saba da na dan samu wuri kawai muka dan yi labari. Alhaji Aliyu Salamu ta kira da muka dan tattauna, ka san shi dama in dai ya zo da adawarsa to fa ku bayan da ka iya dole ne wani lokaci shakiyarsa sai ya saka dariya. Yawa to wannan ne abin da ya farfado da ni. Shikenan kawai tashi na cigaba da bincike bincike na ta rubuce rubuce na kan ka ankara kawai dare ya shikenan muka tsinduma muka ga yanayin da abubuwan suka kasance ƙwarai da gaske. Gasar cin kofin Club World Cup kamar yadda ka sani a nan ne inda ake ba da wuta a daidai wannan lokaci, amma ba magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid Alhaji Aliyu Salamu ta Gombe ya zo muku da tsiya.
In ga muku gaskiya kenan, ya zo ya bada bayanai gabas da yamma, kudu da arewa, ya ɗebo adawansa gabaki ɗaya ya maka a kanku, ya rubutu bayani wai menene dankalin menene kasan an ce waƙa bakin mai tafi daɗi. Bari mu ji bayani daga bakin Alhaji Ali Sale Mahuta a daidai wannan lokaci. Billahi lazi gwanda mu ji bayani daga bakinsa, abin zai fi sauƙi yanda ya shirya bayanan dalla dalla. In kuka ji da kanku za ku fahimci abin da yake nufi ko shakka babu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Alhaji Naziru, barka da dare. Mai magana Zakin Kurra TV. Alhaji Aliyu Sale Gombe Mahuta Kaduna. To, 'yan Madrid suna ta hayya hayya. In an tabo su ce suna buga kofi Club World Cup, kofin manya, to sun zama manyan dankali, manyan gwaza. Eh, abin da ake nufi da manyan dankali shine babba a sama, ƙarami a ƙasa. Sun ce su kofin manya ake, amma kullum ni dai bana jin suna motsa wannan shafi. Ba wani motsi da suke yi. In an taɓa su ce kofin manya, kofin manya, an bar kana ta fama da data. To su jira su gani, tunda sun gagara, mu za mu gaya musu ni mu ne masu La Liga, mu ne masu Copa del Rey, mu ne masu Fanin Super Cup, mu ne masu cin biyar, mu ne masu cin huɗu, mu ne masu ƙwallo 100 a season ɗaya da kofuna uku. Na hudun mama aka yi mana. Su jira su gani. Zaki ya dawo, Zakin Kurra ya dawo. A gaya musu ni ko William gashi nan gashi nan, amma dai barin bar su kasu kasa bacci.
To kun dai ji, ni babu ruwana. Wannan bayani ne nasa ƙwarai da gaske da ya kawo. Yawa shi da kansa ya wannan bayani dalla dalla, yake kuma isar da sako. To dama an ci waƙa bakin mu ita yafi daɗi, ga sako kun ji daga bakin Alhaji Aliyu Sale Mahuta Gombe a daidai wannan lokaci dangane da gasar cin kofin Global Cup. Eh, mu bar wannan bayani na samu dubi gasar cin kofin Global Cup. Mu bar shi da mutane sai ada na san tabbas sarauniyar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ta taune masa. Wallahi lokacin ita ma lokacin da ta kira ni kai na ya zafi. Ana kallon ƙwallo amma wallahi ban san me ake gani ba. Wasan Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Pachuca tun a nan a ruɗe nake har yanzu ina ga maka. Kawai dai addu'a ne yasa na ka gani yanzu haka nake ƙoƙari kuma ina ji na kaman garau nake, amma akwai rikici. Bari dai mu gani da lamarin zai kasance ko shakka ba. Ku ci gaba da addu'a kan Allah da zan warware. Za a ci gaba da fafutuka a daidai wannan lokaci. Lionel Messi wanda ya cika shekara 39 a daidai wannan lokaci da muke magana da kai, afuwan 38 kai. Eh, 30. Naga akwai wani wanda a TikTok ya saka ni a gaba saboda na yi bayani kan Lionel Messi na kuskure, ya ɗauki abin ya mai da shi kaman ban taɓa faɗan komai daidai ba, sai jawabi yake ta min, yana ta min gyara, ina tambayar sa shi kuma sai ya ƙara bayani yake ta na bar shi ya kafa jawabin sa, nake masa to shikenan, ba shikenan an samu zaman lafiya ba. Ai ni wanda ya san ni na kuskure ma zai ce haba kuskure kan ai dan adam ne, ni tare ne, ni ban cika goma ba, kuskure kan ana yi a ko'ina, amma kuma mafi akasarin bayanin da muke bayarwa daidai ne. To shine daɗin abin da kuma saukin sa. To Messi a wannan matakin ya cika shekara 38 kamar da ka sani. Dama bambancin shekara 2 ne tsakaninsu da Ronaldo. Kaga yanzu ta cika cif kenan. Eh, ana daidai da daidai. A daidai lokacin da ƙungiyarsa ta Inter Miami ta dangana wasan wato zagaye na 16 a wannan gasa na cin kofin Club World Cup. Messi dai bai zara ƙwallo ba, amma kai ka sani oga oga ne, a duk lokacin da ya shiga filin wasa sai ya nuna iyakar iyawansa. Kuma abin da yake nan a wannan wasa ma ya ci gaba da tafiyar da wasa kamar da Inter Miami take buƙata, ya ci gaba da jan ragamar tawagar su ƙwarai da gaske. Ka san me yake burge ni da wannan gasa da kuma tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Miami? Tsaffin yan wasan ta. Ka kalli ƙwallon da Luis Suarez ya zira, ya ɗauki ƙwallon ya fita ya guje-gujen sa ya fita ya samu nasarar zira wannan ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Palmeiras, duk da an tashi 2-2 a wannan kara, amma dai ya nuna cewa har yanzu da sauransa bai gama karewa ba gabaki ɗaya. Inter Miami 2-2 suka karkare wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Palmeiras, amma kuma yanzu ne inda lissafin zai kankama dan gasa ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, zakaru a nahiyar Turai masu riƙe da kambun gasar cin kofin zakaru, ƙungiya ce wacce ƙungiyar ta Inter Miami za ta tinkara a daidai wannan lokaci. Kasancewar akwai wani shiryayyen rikici kenan a gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Miami a daidai wannan lokaci. Ranar Lahadi wannan wasa zai gudana. Ga kuma Flamengo ita ma ya tabbata cewar za ta tinkari Bayern Munich. Ka san me bayan ɗin nan fa shiririta ne in babu Olise. Maganan gaskiya kenan. Ƙungiyar da so ba Alhaji Aliyu Salamu ta Gombe kenan da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Tunda ai kuma su ma kun nutsar da su a cikin kakan da aka kammala. Yawa, ku zo ku ɗunguma ku dangana Bayern Munich. Yawa, tunda na ga Olise nan za a je da shi. Kai Olise gwaska ne, shi kaɗai da ya shiga wasan ya sauya fasalin wasan gabaki ɗaya, ya shiga haɗa damamaki, in ya ɗauki ƙwallo yanka ɗaya bi malam yanda ka san an kashi ƙungiyar ne saboda yanka mutane. Shine abin da ya shiga wannan kara da Benfica ta yi, amma ina na ga maka da shi ya samu damamaki guda biyu masu kyau da Leroy Sane ya samu a wannan karawa.
Allah da sai an ɗauko ƙwallo ɗaya ne a zare. Ina da wannan tabbacin, musamman ƙwallo na bi bayan hutun rabin lokacin nan da ya samu, wannan ya kamata a ce su tsinto ta raga. Amma kaga yanzu karewa a mataki na biyu da suka yi a wannan rukuni ya kai su ga halaka. Dan tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Flamengo ba ƙaramin aiki ba ne a gasar da suka zo da kwarin gwiwar su suke taka muhimmiyar rawa a yunkurin su na ganin cewar sun yi dogon tafiya a wannan gasa. Ƙungiya ce da ƙasar Brazil wanda fa har yanzu ƙasar Brazil suna buga ainihin ƙwallo, suke buga gyange tsohuwar ƙwallo dai da ka sani, ba ta zamanin ba su suke buga. Yawa abin da kawai suke shine yan wasan su biyu da uku suna shigowa ana taka ƙwallo tare da su a wato ɓangaren fitowa da ƙwallo daga baya shine kawai. Amma yan wasan su na baya aikin su shine tara baya, ba maganan ka fita ka shiga tsakiyar fili. Yan wasan tsakiya aikin sarrafa ƙwallo a tsakiya, yan wasan gaba su ƙwallo a raga. Kuma har yanzu suna amfani da wannan tsohon lamba 10 da aka cire shi a nahiyar Turai din, wanda su Pep Guardiola suka cire mana shi da su Mikel Arteta. To shine lissafin, amma dai tabbas akwai jan aiki a gaban bayan, duk da cewar kasan an hutar da Olise da shi da Harry Kane ne domin su shirya tunkaran wannan kara ƙwarai da gaske kamar yadda ya dace a wato ranar Lahadi mai zuwa, wasan zagaye na 16 tsakanin su da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Flamengo. Akwai wasanni, na san Chelsea ma ta riga ta murza wasan ta tsakar dare. Yawa wannan wasan ƙwallon barayi ne, ba zan yi kallo ba gaskiya. Yawa na riga na gama sarrafa faifan bidiyo na ma lokacin da za su ƙwallon, duk da ma dai yanzu biyun ta kusa lokacin da za su fara wasan nasu. Bari mu ga agogo, yanzu ƙarfe 1 ta cika. To kaga nan da awa 1 za su fara, kuma nan da awa 1 ni ma na san na gama wannan faifan bidiyon ƙwarai da gaske na nemi gadona. Borussia Dortmund za ta tinkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ulsan da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Mamelodi Sundowns a daidai wannan lokaci da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fluminense, yayin da ƙarfe 2 na dare na wato safiyar ranar Alhamis kenan, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Urawa Red Diamonds su Franco Mastantuono za su tunkari Monterrey su Sergio Ramos, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kuma tsohon kaftin ɗinta. Yayin da Inter Milan a daidai wannan lokaci ta ma za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta River Plate, duka dai a wannan gasa na cin kofin Club World Cup a daidai wannan lokaci za a ci gaba da fafata wasannin. Afuwan, ashe Urawa Red Diamonds ba su ba ne ƙungiyar da Franco Mastantuono ke, ɗan River Plate ne. Kai ka bari kawai, zafin kai ne, sai dai addu'a kawai alhajin Allah na gama. Alhamdulillah kawai shine abin da za mu ce. Wallahi tallahi sai godiya, a sai godiya. Yawwa ka riga ka gani, mu bar Club World Cup ɗin naka, na ga na fara kwaɓa abubuwa. Mu ajiye Club World Cup ɗin nan tukuna, ka gani, mu dangana kasuwar mu san yan wasa a titi wannan lokaci. Club World Cup ɗin da ya shi sa kafin faɗa abin da ba shi ba ne. To kafin mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Monaco ta riƙe wuta ko shakka babu. Sun kulle yarjejeniyar kontragi tare da Paul Pogba, wanda ana sa ran cewar nan da ƙasa da awanni 24 Pogba zai kasance a birnin Monaco ta ƙasar Faransa domin rantaba hannu akan wannan kontragi ko shakka babu. Zai yi gwajin lafiyarsa duka a wannan mako, zai kuma zama sabon ɗan wasan ƙungiyar ta Monaco a daidai wannan lokaci. Nace oh, ashe ba ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lyon ba ne ko? Lyon ne ni kan ko Marseille ne? Marseille ne suke adawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ashe. To ba wannan yankin ba ne gabaki ɗaya, kuma dama shi dan wannan yanki ne, ba bai kamata ya dangana PSG ba ne, saboda PSG tana gagarumin adawa da ɓangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Marseille. Duk da yanzu duk abin da Marseille take da shi PSG tana da shi har fiye da haka ba. Dan na san ƙungiyar ƙwallon kafa ta Marseille ba ta da gasar cin kofin ligan da yawa kamar da PSG take da shi. Yawa ita ko Marseille dama takamanta shine ita kaɗai ce ƙungiya daga yankin ƙasar Faransa gabaki ɗaya da lashe gasar cin kofin zakaru. Yanzu PSG ta ka ƙarshen wannan hayaniya karankata kam, ta ce an kulle zancen duka, magana ya riga da ya ƙare. To Pogba da yanzu dai mu jira kawai sanarwa a hukumance na cewa shi sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Monaco ne a daidai wannan lokaci. A daidai lokacin da waɗannan rahotanni suka tabbata, sai ga bayani da suka tabbatar da cewa shi ma Ansu Fati na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona zai fi saman Pogba. Yarjejeniya yanzu ta riga ta kammala kulluwa. Yau an kulla wannan yarjejeniya, Ansu Fati an samu maslaha tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da wato ƙungiyar ta Monaco akan yunkurin wannan dan wasa da dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Monaco a daidai wannan lokaci. Tun da dama ƙasar rikicin ya kasance akan matakin wato maganan kuɗin albashinsa ne da zai kasance. Barcelona ba ta so ta biya kuɗin duka, kuma ba ta so ta biya kaso mai nauyi. To yanzu sun riga sun samu matsala cewar kowa ya amince da ɓangaren da zai biya, kuma za a ci gaba da wannan tattauna ne a kasuwar musanyar ɗan wasa na shekara ta 2026 domin ƙungiyar ta Monaco da ba a san cewa shin za ta saya ne akan contract dindindin koko za ta sallamar da shi ne da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da ci gaba da murzale ta a daidai wannan lokaci. Kaga an dakatar da Lyon, su ma an mai da su gasa mai daraja ta biyu a ƙasar wato Faransa saboda tarin bashi na gama bashi ya musu yawa, kuma gashi ba kuɗi.
Ba kuɗi ga bashi, kaga abin yayi yawa. To shi yasa aka mai da su gasa mai daraja ta biyu domin su je su gyaro lissafin su tare da dawowa gasar cin kofin Ligue idan sun kammala wannan gyara a daidai wannan lokaci. Baba na mu bar ƙasar Faransa nan mu da ƙasar Ingila dan akwai bayani alajin Allah ina gaya maka. Ka san me? Ya kamata mu ɗauki lokaci mu jinjina wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na irin rawar da ta taka zuwa yanzu a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Ta lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila fa idan baka manta ba. Sun lashe wannan gasa amma kuma ba tare da ɓata lokaci ba sun je banki sun hiddo kuɗaɗe, sun shiga gida sun ɗauko ainihin takardun fito da kuɗi daga banki, bature zai ce maka cash book. Sun fito da wannan abu sun rubuta kuɗaɗe ƙwarai da gaske, suna kan biyan ƙungiyoyi, suna kan mallakar 'yan wasa. Liverpool maganin gaskiya shine ta burge ni. Duk ƙungiya da take da ainihin wani abu da za ta nuna bayan lashe gasar cin kofin league shine ta fita kasuwa domin inganta tauka tare da nuna cewa za ta zo kakan wasa mai zuwa za ta yi yaƙin neman kare kambunta musamman na gasar cin kofin league na cikin gida. Liverpool yanzu haka ta ci banu Florian Wirtz kamar da ka sani kusan fam miliyan 118. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta sayi Jeremy Frimpong fam miliyan 30, ta kashe maƙudan kuɗaɗe tun a kasuwar da ta gabata wajen cefano Mamardashvili na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia mai tsaron raga. Ga Milos Kerkez wanda yanzu haka a kowane lokaci muna iya samun tabbaci daga bakin Liverpool na cewar ta mallaki Milos Kerkez a matsayin sabon ɗan wasan ta na baya ƙwarai da gaske a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. To alhajin Allah, menene abin da kake buƙata? Sun zo wannan kasuwa suna da yakinin inganta gurabe. Tsakiyar fili sun kawo ɗan wasa Florian Wirtz. Bangaren tsare baya sun kawo ɗan wasa Milos Kerkez wanda saura kiris, ga kuma Jeremy Frimpong wanda tun kafin ma a kammala kakan wasan suka riga suka karkare dukkan wasu bayanan da ake buƙata. Sun cefanar da Kelleher, sun kama Mamardashvili ƙwarai da gaske domin ya cike wannan gurbi. Nan gaba sai dai ai magana mai lissafin gurbin lamba 9 wanda mun sani Diogo Jota bai gamsar ba, dan wasa Darwin Nunez shi ma na ƙungiyar Liverpool bai gamsar ba ko na minti guda. Magana ta gaskiya shine yanzu haka bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din tana yaƙin neman cefano, wato tana yaki ne tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli domin ganin cewa ta sallamar mata da dan wasa Darwin Nunez kamar da bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa Nunez ya riga ya samu maslaha tsakaninsa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli tun ma a wato kwanaki 10 da suka gabata sun kulle yarjejeniya. Amma kuma inda da yake shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool tana buƙatar fam miliyan 70 ne kan wannan ɗan wasa, amma sai dai ƙungiyar ta Napoli ba ta da shirin biyan wannan kuɗi. Tana ganin cewa fam miliyan 50 na iya biya mata buƙata da mallake shi. Ita ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli tana lissafi ne yanzu haka, saboda tana ganin idan ta ce fanar da Victor Osimhen dan wasan gabanta ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyin da suke zawarci, to hakan zai taimaka su ƙara inganta tayin da suke yi na yunƙurin su na cefano wannan dan wasa, wanda an bayyana cewa wannan ba ƙaramar yarjejeniya ba ne, yarjejeniya ne mai ɗauke da sarƙaƙiya, saboda ƙungiyar ta Napoli tana dakon ta wani kasuwa a wani wuri kafin ta zo ta yi amfani da wannan kuɗin tare da ɗauko Darwin Nunez daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. An ce dole sai an yi haƙuri, an jinkirta, an jira an ga yadda abin zai kasance tukuna kafin a sani menene shirin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din, kuma menene ainihin abin da Darwin Nunez yake buƙata, kuma ita ma Napoli shin tana shirin biyan wannan kuɗi ko za ta yi yarjejeniya domin ganin cewa an samu mafita. To shi sa nake maka lissafin ya kasu kashi-kashi a cikin sassanin Liverpool. Gurbin lamba ta yanzu shine inda ya rage. Liverpool ka sani tabbas idan ta sallamar da ɗan wasa Darwin Nunez sai ta fita neman wani ɗan ƙwallo ƙwarai da gaske a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. To wa za ta fita nema? Akwai 'yan wasan gaba ƙwarai da gaske a kasuwa. Ana ta zancen Hugo Ekitike. Bayanai sun tabbatar da cewa ƙwarai da gaske Liverpool tana da sha'awar ɗaukar Hugo Ekitike tare da ɗan wasa Alexander Isak na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United. Amma a daidai wannan lokaci bayanan sun tabbatar da cewa tabbas Hugo Ekitike kuɗin da ake buƙata a kansa wannan farashi shine abin da yake taka birki kamar da ka sani wa jerin ƙungiyoyin da ƙasar Ingila ko shakka babu. Shi ko Alexander Isak an ce iyakacin shirin iyakacin rufin asirin ƙofa dangane da maganar yarjejeniyar ɗauko ɗan wasa, saboda shi ana maganar kaya ne na gaske. Sai kana da kaya na gasken gaske a su suka kafin ka iya tunkarar Newcastle United ka bugi teburi ka ce a zo a yi yarjejeniya. Idan baka manta ba, a kwanakin baya mun ka bayani dangane da zawarcin Liverpool kan wannan dan wasa na cewar ta shirya fito da kuɗaɗe wanda za ta biya kuɗi fiye da wanda ta biya domin ɗaukan ɗan wasa Florian Wirtz. Ana ma maganan kusan fam miliyan 200 ne ƙungiyar ta Liverpool take shirin cefa wato kashewa domin gamsar da Newcastle United da sallamar mata da wa Alexander Isak. Sai Isak ba ƙaramin aiki ba ne, in ka biya Newcastle za ka yi maganan albashinsa kusan fan 300,000 a ƙarshen kowane mako.
Maganar gaskiya shine in kana so ka zama babba, irin abin da zaka kenan. Wallahi tallahi abin da Arsenal ta gagara fahimta kenan yanzu. Kaga dai yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta fito da waɗannan kuɗaɗen take kashe su. Da Arsenal ta fahimci haka, wannan fa ƙungiyar ta lashe gasar Premier kenan. Tunda ana ta korafin cewar ai dama saboda ƙungiyar ba su taka rawa ba ne, Arsenal ta fuskanci ƙalubale, City ta yi gwagwarmaya. Ka ga City ma yanzu haka a tun a watan Janairu sun sayi mutum uku, yanzu a wannan kasuwar sun sayi mutum huɗu kafin tunkarar gasar cin kofin Club World Cup, duk dan a shirya ƙungiya. Arsenal har yanzu bata sai kowa ba. Allah sarki, akwai rikici ba. Billahi allazi ina ga maka Arsenal an barta a baya, kuma akwai damuwa ƙwarai da gaske a cikin wannan lissafi. Liverpool ta inganta, City ta inganta, kai Pep badan tsabaragen bala'i saya masa ƴan ƙwallo ake wanda shi kansa ma bai sa hali a saya masa ba. Duka dan a girka tawagar a shirya tunkarar sabuwar kakan wasa ba tare da an yi nisa. Pep yana cewa ai raunuka sun yawa, a bashi ɗan wasansa, a bashi ɗan wasansa ba. Babana, akwai matsala sansanin Arsenal fa. Ka bari sai mun je ƙungiyar za mu hango inda duk yake a daidai wannan lokaci. Amma fa Liverpool tana ƙara gyara shiri, Liverpool ta san me take, Liverpool ta ba mara kunya ko a zuwa yanzu, tunda watan Yuni kawai muke fa. Watan Yuni muke, ba mu shiga watan Yuli ba ma kafin mu yi maganar Augusta sabuwar kakan wasa. Wasu suna nan suna ta bulayi, Liverpool ko ta zo da bala'i na gaya maka. To shin ita ko Manchester United mai ta zo da shi a wannan kasuwa? Bala'in ne ko bulayi? Muna sai mu tambayi manya ba mu ansa. Manya fa yanzu ya koma tagin ina kan wasu abubuwa ma na hayaniya a TikTok na ga maka. Saboda tsabaragen manyu ba wani abun magana. Billahi lazi na ga ma manya shi kansa ya fara rudewa. To lamarin manyan ne sai a hankali. Ai ce bani an gagara. An turka ke na ga maka Brian Mbeumo shi dai an citar a wannan wurin, an gagara gaba an gagara ba. Gashi Amorim yanzu ya bayyana a cewar rahotanni cewa yana buƙatar cikakkiyar tawaga mai nauyi wanda zai tafi da ita domin fara atisayen shirin tunkaran sabuwar kakan wasa. Kuma dai har ya zuwa yanzu Matheus Cunha aka saya. Kuma mako mai zuwa a nan ne ake tunanin Manchester United, tunda ta bayyana cewa 7 ga wata shine ranar da ake sa ran cewa ɗan wasa za su da sansanin atisayen ƙungiyar domin fara shirye-shiryen tunkaran wasannin share fage da kuma atisayen share fage domin shirin tunkaran sabuwar kakan wasa. Masu aure suna can suna ta Kai Havertz ya aure, Diogo Dalot ya aure. Diogo Dalot na manyu ya aure. Wallahi tallahi na ga maka. Ƙalubale da yana nan yana ta karuwa a cikin sassanin manyu, abubuwan sai a hankali. To yanzu dai maganar kasuwar musanyi dan wasan, tunda Amorim ya ce akwai kaya da yake buƙata masu nauyi a wannan tawaga, yana buƙatar cikakkiyar tawaga mai nauyi. Cikakkiyar tawagar da yanzu dai gaskiya Bruno kawai ke da shi da Matheus Cunha zuwa yanzu. Baya son Garnacho, bai san Antony, bai san Marcus Rashford, duk baya son Sallama yake, bai san Jadon Sancho, duk su yake su tafi. An gagara cefanar da su, an kuma gagara siyamar ainihin 'yan ƙwallon da yake buƙata. Brentford an bayyana cewar yanzu haka ƙungiya ne wanda ta zaunar da Manchester United, ta gwada mata cewa in bai mu ba ɗan ƙwallon wasa ba ne. Ko ban ga laifinsu ba, dan duk a bayanansu gaskiya suka faɗa. Bayanan sun tabbatar da cewa ta bayyana wa Manyu cewar tabbas ɗan wasa Brian Mbeumo ɗan ƙwallo ne wanda ya shafe shekaru 4 a gasar ajin Premier yana murza leda. Yana da wannan gogewa na shekaru 4 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. An sun bayyana manyu cewa fa in ma aka saka shi akan skeli shi da Matheus Cunha, akwai bambancin wata 18 tsakanin su, wanda Mbeumo shine kan gaba a dogon lokaci da ɗauka yana murzale da a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Sun nuna wa Manchester United cewar Mbeumo ya zira ƙwallo 20 a kakan da ta gabata, wanda ƙwallaye 5 kenan fiye da ɗan wasa Matheus Cunha kai lokacin da yake Wolves, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. Su shine bayanin su na cewar akalla ko ba komai darajar ɗan wasan ta kai wannan fam miliyan 60 ɗin da Manyu ta biya domin ɗauko ɗan wasa Matheus Cunha daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves, kamar da waɗannan bayanai suka nuna. An bayyana cewa waɗannan bayanan bisa ga dukkan alamu sun gamsar da Manchester United. Shi yasa ƙungiyar yanzu haka ita ma ta shirya domin ganin cewar duk wuya duk rintsi za ta tabbatar da cewar tayinta na biyu ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato menene Brentford ta amince da shi domin ganin cewar Manchester United ɗin ta mallaki wannan ɗan wasa. Saboda yanzu wannan tayi na biyar, rahotanni kamar da ka sani sun tabbatar da cewar United ɗin ta biya kuɗi ta yi tayi kai wanda ya haura fam miliyan 60, kuma ana ganin wannan ya riga ya zama da cewar shine ya buɗe ƙofa domin Manyu ta kammala cefano ɗan wasa Brian Mbeumo a daidai wannan lokaci. Abin da ya rage kawai shine Manchester United ta samu matsala tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford dangane da yadda za ta biya kuɗin. Shin za a biya kuɗin a shekaru nawa ne? Shin nawa nawa za su dinga biya? Kuma ya ne ƙungiyar ta Brentford take buƙatar wannan abu? Shine abin da ake tunanin zai dan jinkirta wannan yarjejeniya ta kafin ta kammala, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ana ganin cewa Wannan tayi na biyu ya sa ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Brentford ɗin ta karɓi kuɗaɗe masu nauyi a gaba, wanda shine abin da ake ganin zai taimaka domin ganin cewa Mbeumo ya dangana Manu ya karɓi kuɗin albashi fan 150,000 a ƙarshen kowane mako, kamar yadda shi ma Matheus Cunha ake sa ran cewa zai karɓa a cikin sansanin ƙungiyar. Ana ganin dai cewa duk ya da rintsi idan har ma aka wato watsi da tayin Manyu na biyu, wannan ba shi zai hana Mbeumo dangana ƙungiyar ba, saboda zai ƙara jaddada Manchester United cewa ta zo dab da abin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford din take buƙata kan wannan dan wasa. Idan sun ci za a ɗauki lokaci kafin su biya kuɗin, hakan yana iya sa kuɗin ya ƙaru zuwa watakila fan miliyan 65. In kuma Manyu za ta biya kuɗin ne su tashi ɗaya yanzu yanzu haka, to hakan zai taimaka mata ta biya ƙasa da wannan kuɗi, ta biya ainihin wannan fan miliyan 60 ɗin a wuce wajen gabaki ɗaya, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Manchester United dai tana buƙatar mai tsaron raga ko in ce ɗan wasa Bryan Mbeumo, ya ustazin da suke shirin saya, ya kasance a jirgi don yi musu addu'a su dangana ƙasar Amurka domin shirye-shiryen tunkarar sabuwar kakar. Kasan yanzu mun yana dafa yawwa, kai ka san akwai wani mataki da aka ce Liverpool bata lashe gasar ajin Premier ba sai da ta nemo Muhammadu, ya ta sai Muhammad Salah. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City bata samu nasarar lashe gasar ajin Premier sai da ta samu Jesus. Tukunna aka samu wannan nasarar lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To Man U da tashi sai ta sayi Daniel James, ta kawo Paul Pogba, duk ta haɗa su. Duk waɗannan 'yan ƙwallon ma ba su tallafa ƙungiyar ba, duk da an samu ɓangarori daban-daban na addinai a cikin ƙungiyar, amma babu sauƙi. To yanzu dai gashi sun koma kan matakin Bryan Mbeumo. Ba mu sani abin zai kasance ba. Eh, ba mu sanya abin zai kasance ba, amma dai su mallaki Mbeumo tukunnan yanzu shine abu mafi muhimmanci. Su Muhammad Ba'azan Bari sun ɓace tukuna, bari mu jira mu gani. Manya ne da yake ƙoƙari. Yawa, shi ma a TikTok nake dan kallon sai na kallo na. Yawa, muna nan ana tafiya. Su Faruk mai Allah kaɗai san ina suke. Shugaban mu gaba Manchester United Abi fa ya tafi annaka. Wataƙila ya bar Libya ya je hutu shi ma. Eh, ƙwarai da gaske, bari dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. To ina aka kwana kan gurbin lamba 9? Wai hakan duk ban da lafiya ba, gaskiya ni gwaska ne. Kafin kwari gwiwa na ƙari ne mu je zuwa. Amma Victor Gyökeres dan wasa ne wanda a daidai wannan lokaci bayanai sun tabbatar da cewa ya riga lashe takobin cewar ba zai fa dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon ya ci gaba da murza mata lida ba, kamar da bayanai suka tabbatar. Ba zai ma koma sansanin atisayen ƙungiyar ba saboda ɗan tashin tashin nan da suka samu da mamallaka ƙungiyar, wanda wannan ya karya masa zuciya. An bayyana cewar bai ji daɗin lamarin ba ko na minti guda. To yanzu akwai rikici, baya son koma, shi kuma Arsenal yake son zuwa, la'akari da bayanan da muka karɓa kwanakin baya bayan nan. Daraktan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal shi kuma ɗan wasa ne. An bayyana cewar yanzu haka shi yana ƙoƙari ne domin ganin cewar ya kammala ƙulla yarjejeniya da ɓangarori guda biyu, Benjamin Sesko da Victor Gyökeres, wanda yarjejeniyar tana tafiya kamar da rahotanni suka bayyana akan matakin da ya dace. Shine inda rikicin yake. Ka gane bayanin ai. To rikicin yanzu an bayyana cewar idan ya kai matakin da yake so ya kai, zai tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig ji nawa take buƙata, zai tuntuɓi Sporting Lisbon ji nawa take buƙata, wanda ya fi arha a cikin su shi za su saya. Lissafin su kenan. To ita ko mun yanzu dako take, duk wanda Andre ba ta yi yunkurin ɗauka ya ɗauko shi, to ita ko Manyu za ta fita neman ɗayan ne. In suka ɗauki Gyökeres, Manyu za ta fita neman ɗan wasa, wane ne sunansa? Benjamin Sesko. In suka ɗauki Sesko, Manyu za ta fita dukufa ka'in da nayin domin ka ɗan wasa wato Victor Gyökeres, kamar da bayanai suka tabbatar. To kaga ana iya cewar Manyu ta koma jinkirin jira kenan. Kaga ko duk wanda yake zai jira wani a duniyar ƙwallo ka akwai jan aiki a gaban sanna ga billahi lazi akwai rikici a gaban su. Kai Allah ya sauke lamarin Manyu sai a hankali. Garnacho ma an gagara sai da shi. Wanda yanzu rahotanni sun bayyana cewa farashin Garnacho ban miliyan 70 fi sabil dan ƙwallon da duk mun san kowa so yake kurfa da shi, amma kun saka masa farashin fan miliyan 70. Watan Janairu ma fan miliyan 60 suke so, amma kaga yanzu ta kai fan miliyan 70. To rahotanni dai sun bayyana cewa babu wata ƙungiya wanda ya zaka take shishin Alejandro Garnacho sai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, wanda ka san akwai bayanai da suke ƙara jaddada cewa Manyu tana so a yi wannan musanyar ba ni gishiri in ba kamar da tare da Chelsea duka kan jerin 'yan wasan ta guda biyu, Christopher Nkunku da Alejandro Garnacho, a cewar rahotanni ko shakka babu idan baka manta ba. Za mu kasa ido akan wannan mu ga ya abin zai kasance. Ƙungiyar da ta Manchester United an bayyana cewa yanzu haka duk da akwai rahotanni da suke ci gaba da alakanta da cefano ɗan wasan gaba, bayanan sun nuna cewa United yanzu haka tana nazarin sallamar da Enrique Carlos Casemiro ne da sayar da shi, domin ganin cewa ta yi amfani da wannan kuɗin sayar da shi ɗin da kuma guraben kuɗin albashinsa da gurbi na kuɗin albashinsa, kamar yadda bayanai suka tabbatar, domin ganin cewa ta cusa wannan kuɗi duka a yunkurin ta cefano sabon ɗan wasan gaba.
An bayyana cewa in ta sallamar da ɗan wasa Carlos Casemiro, za ta yi yunƙuri na ganin ta ɗan sai wani ɗan wasan tsakiya mai sauƙin kuɗi, kuma ɗan wasan da ake bayyana shine Wilfred Ndidi namu na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya, shi ma na cikin lissafin kamar da bayanai suka tabbatar. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr, ƙasar Saudi Arabia, ba Al Nassr kaɗai ba, duk jerin ƙungiyoyi ne wanda aka bayyana cewa suna zawarcin ɗan wasa Carlos Casemiro, amma kan gaba a cikin su ita ce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr, wanda Al Nassr din an bayyana cewa tana so ta nuna Cristiano Ronaldo cewa kai, muna da yaƙinin yin wani abu ba, muna so mu yi yunƙuri domin ganin cewa mun gamsar da kai tare da tabbatar da cewa Ronaldo ya zauna a wannan sansani na wannan ƙungiya. Shi yasa suke aiki tukuru domin ganin cewa sun sayi Carlos Casemiro kuma su taimaka kansu domin Ronaldo ya sabunta contract ya ci gaba da murzali da a wannan ƙungiya. Contract Ronaldo zai kare ne a mako mai zuwa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr, yasa Al Nassr ta riƙe wuta. Bari mu jira mu ga Carlos Casemiro yanda lamarinsa zai kasance. Mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester United yanzu haka, bayanai sun tabbatar da cewa Onana karan kansa Ahmad yana buƙatar ya samu ainihin bayani ne kan mai tsaron ragar nan tukuna yanzu. Yawa yana so ya sani shin Manyu tana da wani shiri na sallamar da shi ko tana son ajiye shiri, saboda yana so ya sani idan har Onana ya shiga ɗakin ƙungiyar ta Manchester United na canja kaya a ranar 7 ga watan Yuli domin shirye-shiryen tunkaran sabuwar kakan wasa, an bayyana cewa daga nan fa sai dai Manyu ta yi nazarin ajiye masu tsaron raga guda biyu a cikin sansanin ƙungiyar. Idan kuma suka samu mai tsaron ragar da suka ga suna so kafin sannan, to fa suna iya cewa Onana kai ba fa ma buƙatan ka tafi abinka kawai shikenan. Duk daga Emiliano Martinez bayanai sun tabbatar da cewa Manyu tana buƙatar sa ruwa a jallo, shi ma yana buƙatar Manyu ruwa a jallo, amma kuma babu hukunci dangane da makomar Andre Onana. Shine abin da har yanzu yake jinkirta wannan lissafi na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United kan wannan mai tsaron raga kamar da bayanai suka tabbatar. Shi ma dai Jadon Sancho bayanai sun tabbatar da cewa a daidai wannan kabar yana nan yana tattaunawa ne da ɓangarorinsa, saboda yana son a zama ne a gasar ajin Premier ko ya koma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund. Ga Al Ahly, ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Qadisiyah, ga kuma Fenerbahce, jerin ƙungiyoyi ne guda uku wanda rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar ta wato Manchester United tana iya tattauna da su domin sallamar da Sancho. An bayyana cewa da United ta tuntuɓi ɓangaren ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Club Brugge, ɗan wasa Ardon Jashari, domin ganin cewa ta ɗauke shi, wanda farashinsa an bayyana cewar fam miliyan 34 ne. Kuma ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Milan ita ce take jarragamar yaƙin cefanen wannan ɗan wasa kamar da bayanai suka tabbatar. To wannan fa Manyu kenan kawai. Akwai rikici gaskiya, akwai rikici. Amma fa ba wai bayanan sun kare ma cikin sansanin Manyu ba ne ba. Ka san me tsinduma za mu yi birnin Barcelona mu raba kafa da sansanin Manchester United din. Saboda kamar yadda na gaya maka akwai bayanai kan Marcus Rashford, ai ka ji ban taɓa Rashford ba tukuna. Yau mun taɓa su Sancho ne, su Onana, su Garnacho, ba mu ma zo kan Anthony ba saboda ba ma rahotanni akan sa yanzu haka da muke magana da kai. To shin menene bayani kan Marcus Rashford da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan gabar? Yan Barcelona ma sun bata ba. Injiniya Abdulrahman ma sai da ne ko da ke ana hutu ne yanzu. Shugaban magoya baya dai ƙungiyar ta Barcelona ya riƙe wuta bana. Kusan kullum muna magana da shi kan Nico Williams ya dage. In ba Nico Williams ba sai Rija. Dan gama Nico Williams lokaci ne tsakaninsa da zama mallakin Barcelona. A radun Allah kwa. Bari in ka ji bayanan kai kanka zaka gamsu cewa lokaci ne. Ka manta da duk wata hanyar ba mini dala da Annabi. Yanzu bayanai sun tabbatar da cewa Marcus Rashford ya yi imanin cewa yaƙin da Barcelona take na ɗaukan ɗan wasa Nico Williams kamar yadda muka kwana biyu na faɗa bai dame shi ba ko na minti guda, kuma baya cikin lissafinsa na dangana wannan ƙungiya, saboda shi ɗan ƙwallo ne da zai iya buga maka ita a gefe, ya buga maka ita a gurbin lamba 9 kamar yadda ka sani. Ana ganin cewa wannan yarjejeniya ta Rashford sai an ɗauki lokaci kafin ta kammala, idan ma za ta kammala ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, saboda sai a ƙarshen wannan kasuwa ake ganin abin zai iya yiwuwa. Saboda in ma aro ne Barcelona take so, idan kasuwan ta zo ƙarshe Manyu ta gabata da wani mafita sai dai sa ba da aron dan wasa Marcus Rashford saboda ba sa so ya dawo tawagar ƙungiyar, to United din tana iya bayar da shi ya dangana aro ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Rashford ya bayyana ƙarar a fili kamar da ka sani Barcelona yake so ya dangana, kamar yadda Alhaji Alu Salamu ta kullun ke faɗa ce a manta da kowa, amma a sai Nico Williams a kawo Marcus Rashford a haɗa shi da wannan runin magana ya riga da ya ƙare. To yanzu ɓangaren Rashford ɗin bayanai sun nuna cewa kamar yadda ka sani shi dama Barcelona yake so, amma kuma ita Barcelona yanzu ba ta da lissafi akan kowa, hankalinta baya kan kowa sai ɗan wasa Nico Williams a cikin rahotanni. Kuma ɗan wasa Nico Williams yanzu haka an bayyana cewa ya ma riga ya tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club, ya ce mata kai Barcelona kawai.
Abin da ya gaya musu kenan, Barcelona kawai inda yake son dangana kenan, kuma baya son wannan ti na sabon contract da suka masa, baya son zama ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Bilbao. Kawai Barcelona babu wani zance da yake so illa iyaka filin wasa na Camp Nou, kamar da bayanai suka tabbatar. Ita ko Athletic Club ta tsaya tsayin daka, ta ce billahi azum sai an biya kuɗin fansa da ke cikin contract, ba maganin biyan kuɗin kashi-kashi, dole ne a biya wannan kuɗi jimilla tashi guda domin ganin cewar wannan ɗan wasa ya bar ƙungiyar. United ita ma ta tsaya tsayin daka, ta ce farashin Marcus Rashford shine fam miliyan 40, kuma ba magana aro in dai ba wai kasuwa ne ta zo ƙarshe ba, kamar yadda na maka bayani. Kuma gashi shi Rashford ya ce baya son kallon kowa in dai ƙungiya ba wai tana murzali da a gasar cin kofin zakaru ba ne, shi yasa ake kallon ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Barcelona yanzu bayanai sun sauya na cewar tabbas ƙungiya ce wacce ta shirya domin ganin cewar ta biya kuɗin fansa da ke cikin kontragin Nico Williams. Kasan a ranar yaushe, 1 ko 2 ga watan Yuli, a nan za ta biya kuɗin. Yau a nan za ta biya kuɗin. Daga nan kuma magana ya riga da ya ƙare. Saboda Barcelona yanzu bayanai sun tabbatar, kasan game da nake maka bayani, takardun kuɗi na ƙwallon kafa ana buɗe sabbi ne a ranar 1 ga watan Yuli. Ana zuwa 30 ga watan Yuni za a rufe tsabbi, za a ce to shekara ta kammala, sai a rufe. Sai a jira hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai UEFA ta zo ta bincika wannan takardu da ganin shin an yi wasu almundahana ne ko an yi wasu wato shati faɗi, an yi abin da babu shi a cikin wannan takarda, sai su bincika su gani. Amma ita kuma yanzu Barcelona lissafin da shine ba ta so wannan yarjejeniyar Nico Williams ya shiga cikin wannan tsohon littafi. So suke sai an buɗe sabon littafi fil, sai a je a biya kuɗin fansa na ɗaukar ɗan wasa Nico Williams. Daga nan ko sai dai a zauna a yi zancen yi masa rajista kamar yadda bayanai suka tabbatar. To shine abin da yake fitowa daga cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona, saboda tana so ta biya wannan kuɗi ne dan ɗan wasan ya kasance a cikin jirgin da za su dangana domin fara atisaye na shirin tunkarar sabuwar kakan wasa. Shine abin da ƙungiyar ta Barcelona take nazari akan, yasa take lissafi na ganin ta biya kuɗin fansan nan ba da jima ba a daidai wannan gabar. Barcelona an bayyana cewa tana da cikakken ƙwarin gwiwa Nico babu inda za shi sai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, kuma ta riga ta ga Nico duk wata ƙungiya da za ta kawo matsin lamba, in ta taka ka shanye, in ta taka ka shanye, kada ka kuskura ka yadda ka saurari kowa. Za mu zo mu ɗauke ka. Shine abin da Barcelona take nanatawa ƙungiyar ƙwallon gaba ta ko ce take nanatawa ɗan wasan ƙungiyar ta Athletic Club Nico Williams na cewa tana zuwa ya dakace ta kawai. Shine bayanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Barcelona an bayyana cewa ɗan wasan da take yunƙurin ɗauka shi Nico Williams yanzu haka yana nan yana shirya faifan bidiyo na bankwana da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club. Yana nan yana wannan shirin shi da mutanensa, bayanin da zai yi, haƙurin da zai ba su, ya kuma jaddada musu cewa lokacin zamansa a cikin wannan ƙungiya riga kammala, zai tafi ya dangana wata sabuwar ƙungiya kamar yadda rahotanni suka bayyana. Barcelona a daidai wannan lokaci ba wai ta gama ba ne. Daga Nico Williams, kamar yadda ka sani, tana nan tana ƙoƙarin kammala ɗaukan ɗan wasa Roony Bardghji na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Copenhagen. Kuɗin fansarsa kamar yadda ka sani shine euro miliyan 2. Barcelona kuma ta amince za ta biya wannan kuɗi, kuma ɗan wasan ana sa ran cewa a wannan makon zai ma zama mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Amma ka san idan suka sayi Nico Williams nan suka haɗa da wannan Rooney, ka san dai magana ya riga da ya ƙare ko? Maganan gaskiya, Nico Williams da Rafinha suke su ta yaƙi. In ya ga dama ma Rafinha ya koma tsakiyar fili kamar yadda ya saba, zai ci gaba da zar ƙwallon sa. Ni yana burge ni ne, shi yasa bana so a cire shi a tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Yana ɗaukan aikinsa da muhimmanci ne, baya wasa, bai ɗauki aikinsa da wasa ba ko na minti guda. Yanda ka san ba ɗan ƙwallon da ya fito daga cikin wahala ba, ya ɗauki aikinsa da muhimmanci, yana mayar da hankali domin ya ba da sakamako ƙungiyarsa, yana taka rawa a lokuta masu muhimmanci, yana gamsarwa kuma ƙwarai da gaske. Ko Flick ya san ma'aikaci ne Rafinha, wallahi shi yasa yake burge ni. To yanzu in suka haɗa Rafinha da Nico Williams ana Lamine Yamal ya samu wani ɗan matashi ɗan uwansa suka tare can gefen, kaga magana ya riga da ya ƙare. Irin wannan matashin da suka kawo Runin ne, shi ma matashi ne, kuma gurbin Yamal yake buga. In ƙarya nake ka tambayi in manyo, wallahi shi kaɗai ya dinga masa ɗauki daidai. Wallahi da ka san yana irin daji dajin mun nan abin da yake nan, wallahi ɗauki ɗaiɗai kawai ya dinga musu na gama cikin kwanciyar hankali, ya ɗauke su a kauce wajen, kuma ƙungiyar su ta Copenhagen ta yi nasara a wannan kara. To kaga in Yamal ya samu wannan mataimakin, magana ya ƙare. Lewandowski da Ferran Torres a gurbin lamba 9, Barcelona ana iya cewar salamu alaikum kawai, sun riga sun gama da kowa da kowa. Sai kuma abin da za a jira a kakan wasa yanda zai zo ƙwarai da gaske a cikin sansanin wannan ƙungiya. Kuma ba a nan bayanin sai tsaya ba, yanzu akwai wani ɗan shekara 17 daga ƙasar Brazil, an bayyana sunansa wai Z Lucas. Yawa Z Lucas shine ɗan ƙwallon da Barcelona take tattauna domin ganin cewa ta kashi da ƙasar Brazil shekararsa 17. An bayyana cewa ɗaya daga cikin ɗan ƙwallo da ake ganin za su addabi duniya nan da wasu 'yan kwanaki da kuma shekaru masu zuwa. Barcelona tana nan tana tattauna domin ganin cewa ta mallake shi. Bar Barcelona na haka ishe su. Na fara karewa, kada in kammala karewa. Ku san wa Arsenal kaɗan, ku san wa Madrid kaɗan, ku san wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da Manchester City. Akwai sauran bayani fa. Kepa Arrizabalaga, mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, a daidai wannan lokaci bayanai sun tabbatar da cewa ana sa ran a wannan mako zai kasance a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal domin kammala sauke kansa zuwa wannan ƙungiya. Kamar da ka sani, kuɗin fansansa dama fan miliyan 5 ne. Arsenal ta shirya biyan wannan kuɗi. Bayan nan rahotannin sun ƙara jaddada cewar ƙwarai da gaske ƙungiyar ta Arsenal komai ya riga kammala tsakaninta da wannan ɗan wasa, kawai tabbaci ake jira tare da nan taɓaro akan kontragi shine kaɗai abin da Arsenal ɗin take dako domin ganin cewa Kepa Arrizabalaga ya zama ɗan wasa na farko da suka saya a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Gaji ƙungiyar da take buƙatar lamba 9 ba ka san me lamarin Arsenal akwai kayan takaici a ciki. Ni ma yanzu na fara bin sahun magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal gaskiya. Yawwa, dama ni ne nake ƙoƙarin kwantar da hankali in nutsar in ce ba haka ba ne, ga bayani ga shi ga yadda yake. Bayanin da na wato zauna ne nazari ni kaɗai akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool shine abin da ya fara damuna yanzu. Maganar gaskiya, Liverpool ta lashe gasar ajin Premier kamar da na faɗa. Amma kaga ta sayi dan wasa Florian Wirtz, ta sayi Milos Kerkez, ta kuma cifano dan wasa Jeremy Frimpong, gashi ta ɗauko Mamardashvili. Sun lashe gasar ajin Premier, sun sayi mutum huɗu. Watan Yuli ake yanzu, ba amma shiga watan Yuli ba. Arsenal na biyu ta ƙare, tana son lashe gasar ajin Premier, har yanzu bata sai kowa ba. Zubimendi kana iya cewa eh wannan ya riga kammala tunda ana iya saka su a mataki ɗaya tare da Milos Kerkez, amma Zubimendi shi kaɗai, maganar gaskiya, Zubimendi shi kaɗai, kai da ka shiga kasuwa kana buƙatar lamba 9, wai a ce kana tattauna da ɓangare guda biyu, kana jira ka ga wanda ya fi sauƙi a cikinsu zai ka saya. Fi sabilillahi wa rasulihi. Wai menene sunansa, daraktan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal Andre Bata, bai yarjejeniya ne shi in ya ɗauki yarjejeniya yana yin ta da zafi, baya wasa saboda baya so a cuci ƙungiyarsa. Ga kuma shi ma jami'in ɗan wasa Benjamin Sesko baya zuba shi da sauƙi, shi ma da zafi ke ɗaukar abubuwa, shi yasa ba a cika samun matsala akan abubuwan ba. A ce yau tazaran miliyan 10, gobe a ce tazaran miliyan 5. Wannan fa duk iskanci ne. Bari in baka wani labarin da zai baka dariya. Kaga wannan Andre Bata, lokacin da yake Atletico Madrid, shi ne mutumin da ya tsaya tsayin daka aka yi ta gwagwarmaya lokacin sabunta kontragin Thomas Partey. Abin ya kiwa Partey, shi da kansa ya ba da wannan bayani. To gashi yanzu Thomas Partey ma yana dab da barin Arsenal akan kyauta saboda Andre Bata ba shi da shirin ba shi ainihin kuɗin da yake buƙata a cikin sassanin wannan ƙungiya. Anya wannan ba dan wariyar launin fata ba ne ba ko wannan Andre Bata baya son Thomas Partey? Kuma ka kalli irin rawar da Partey ya taka Arsenal. Amma so yake duk ya tafi da sallame shi kawai, ya tafi ya tafi shikenan. Kuma bayanai sun tabbatar da cewa ana nan ana yarjejeniya ba. Partey yana son zama, amma kuma kuɗin ne shi damuwarsa da yake so a ƙara masa. Arsenal ɗin take a ƙara wannan kuɗin. Kuma waye ne Bata ne shi kare. An bayyana cewa yanzu Partey ya riga buɗe kofarsa kawai. Duk ƙungiyar da take buƙatar sa tana iya zuwa. Arsenal ɗin ma kamar da ka sani tana kallon Lucien Agume, wanda take ganin shine zai mai mata gurbin Thomas Partey daga zaran ya bar wannan ƙungiya ƙwarai da gaske. Allah ni ne Partey manyu zani. In ga ma gaskiya, wallahi manyu zan je. Shikenan zai je manyu in yi zama na mu jira in an haɗu wasan farko in gwada Andre Bata shine ɗan iska ba ni ba. Wallahi tallahi sai mu gani yadda abin zai kasance. Amma akwai wani tattauna da ne da wani ɗan Madrid, ya ce min billahi lazi Arsenal duka ne suke ba za su sayi lamba 9 ba, ba za su iya sayan Rodrigo ba, ba za su iya sayan Nico Williams ba, duk zancen banza ne kawai. Na ce masa a'a kai kuwa mu kyautata zato dai ƙungiyar da take yaƙin neman lashe gasar ajin Premier in ba ta sayi kowa ba, billahi azim ba za ta shigo kofin nan ba. Ka sani na sani, kowa inganta kansa. City ta yi gyara, Liverpool tana kan gyara, sai dai ku kare na uku wataƙila yanzu. Billahi lazi Arteta dai ba laifinsa saboda ba shi kaɗai ba ne yake ce ba ne. Arteta baya ce fare. Andre Bata ne billahi lazi shi ke ce fare ba Arteta ba. Kar ku ɗora ainihin laifi akan Arteta. Yawa babu ruwansa, shi iyakaci nasa shine ya fito da ɗan ƙwallon, shi ma Andre Bata ya kana su sai yarjejeniya a yanke hukuncin ga wanda za a saya, shikenan Arteta ya fita ciki. To Arteta ya fidda kansa tintin tintini billahi lazi. Ɗan iskan dai shine Andre Bata. Yawa kun je kun ka darakta ɗan iska. Na gaya muku wannan zancen. Kawai shine bayanai sun tabbatar da cewa yanzu haka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal kamar da ka sani tana ganin Rodrigo shine ɗan ƙwallon da take mafarkin saya. Kullum bayanin fa kenan. Kullum bayanin kenan. Yawa kullum tana mafarkin saya, in ta samu dama za ta yi yunkurin saya. Bayanin dai kullum haka yake. An bayyana cewa ƙungiyar ta Arsenal idan ta samu ƙwarin gwiwa Za ta yi yunkuri domin ganin cewa ta biya wannan euro miliyan 90 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid take buƙata. Wanda yanzu rahotanni sun bayyana cewa mahaifin Rodrigo ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Kaga yanzu mun raba gaba, mun fara shiga Madrid. Ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ya kalubalance su tare da yin korafi kan kalubalen da ɗansa yake fuskanta a cikin sansanin wannan ƙungiya, wanda wannan fa bai zo da sauƙi ba gaskiya. An samu matsaloli ƙwarai da gaske bayan wannan bayani, wanda matsalolin sun fusata ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kuma ƙungiyar bata ji daɗin yanayin da mahaifin Rodrigo ya tafiyar da waɗannan abubuwa ba kamar da bayanai suka tabbatar ba. To kaji inda zancen ya kwana. Kuma akwai bayanan da suka fito a lokacin da Real Madrid take murza lida da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Pachuca. An bayyana cewa Rodrigo ko tashi bai ya dan motsa jiki domin ya shiga wannan kara ba. Wanda wannan ya nuna ƙarar a fili cewar Arda Güler yanzu ya sha gabansa a cikin lissafin mai horaswa Xabi Alonso na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Na ce ɗaya, ka san ni da ɗan kare mutane, na ce ai Rodrigo amma ba irin gurbin da ya buga yake buga ba. Na gama yin nazari na ni kaɗai, ina ƙara gaba, sai ga bayanai da suke ƙara jaddada cewar mai horaswa Xabi Alonso na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid yana kallon ɗan wasa Franco Mastantuono a matsayin ɗan ƙwallo mai muhimmanci, kuma ɗaya daga cikin makullan da yake buƙata domin ganin cewa sun ci gaba da buɗe masa aiki a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ɗin. An bayyana cewa Alonso ya gamsu da nagarta da kuma iyawar Franco Mastantuono, shi yasa shi ma ya dage ya taka muhimmiyar rawa domin ganin cewa Mastantuono ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Nace to fa saura a toni kabari abin ne Rodrigo gaskiya. Abin da ya rage kenan kawai. Billahi ladhi ina ga maka abin da ya rage kenan kawai. A toni kabari abin ne wa Mastantuono, abin ne a Rodrigo kai afuwa. Yawa, saboda billahi lazi in ka je kalli Mastantuono yana ƙwallo, kamar yadda muka yi magana da Abdullahi na Bala Special Suya, wallahi zaka ga ɗan ƙwallo ne wanda zai ba ƙungiyar ƙwallo gaba ta Real Madrid ainihin daidaiton da take buƙata. Ba hako kake buƙata ya buga wannan gurbin da ake kullum ake tirsasa Rodrigo na buga. Wannan idan ya zo, billahi lazi sai dai su Arda, ko da yanzu Arda Güler bayanai sun tabbatar da cewa ƙwarai da gaske Alonso yana son amfani da shi ne a tsakiyar fili. Nan kawai ke so saka shi ya ci gaba da raka masa wasa ko da yaushe kamar da taka rawa a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Pachuca. Nace to rufin asirin ka kenan, amma in har kace zaka yaki da Mastantuono nan a wannan gurbin, akwai gagarumin rikici a gaban ka billahi lazi. Zai baka daidaito, ya iya shirya ƙwallo, ya iya tafiyar da ƙwallo, yana da ɗan takaitaccen zararsa, kuma ya iya zura ƙwallo ko shakka babu. Ka je ka kalle shi zaka ga duk waɗannan bayanan da nake gaya maka. Mastantuono ɗan ƙwallo ne wanda za a je da shi a cikin sansanin wannan ƙungiya. Ya zo inda ake ainihin kukan buƙatar ɗan ƙwallo irinsa. Tunda baka samu Bukayo Saka ba, ai sai ka je ƙasar Argentina ka samu ɗaya daga cikin ƴan ƙwallon su nan masu nagarta wanda zai taimaka maka ka cimma abin da kake buƙata a daidai wannan lokaci. Shine abin da Real Madrid ta kuma shine abin da ya dace da ita. Dan haka fa Rodrigo akwai rikici a gaban ka, shine abin da zan gama a daidai wannan lokaci. Real Madrid ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Pachuca kamar da ka sani, kuma dala miliyan 2 ya shiga aljihunta. Duk nasara dala miliyan 2 ne, duk kunnen doki dala miliyan 1. To dala miliyan 2 yanzu haka asusun Real Madrid a daidai lokacin da take shirin tunkarin wasan Tinubu. A wannan kara da Pachuca kamar da ka sani, dan wasa wato Raul Asensio dan ƙwallo ne wanda bayanai sun mamaye cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a kansa. Ya fito yana ta bayanan bada haƙuri, yana ta wasu rubuce-rubuce a shafukansa na sada zumunta, yana nuna cewa yana daman abin da yayi da sauransu. Wanda Federico Valverde ya fito ya wani bayani a matsayinsa na kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ɗin na filin wasa. Eh, ƙwarai da gaske ya ce ɗan wasa Raul Asensio ya taimaki ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ya cece su a lokuta da dama, kuma yana da tabbacin cewa zai ci gaba da aikata haka a cikin sassanin wannan ƙungiya. Nace to ai shikenan sai mu bar shi. Amma kuma abinda Federico Valverde ya manta, ko da ke kaftin ne, bai manta ba, yana iya fitowa ma ya faɗi haka saboda ya bada ƙwarin gwiwa ne kawai ɗan ƙwallon sa. Yau abin da ya manta shi ne mu fa ɗan adam ba mu cika tuna ƙoƙarin da mutum ya ba sai dai kuskuren ka. Ba wanda zai zina zai tuna cewa ai ya shekara 100 yana a haba kai. Inda haka ne ai da ƴan ƙwallo da yawa su ba za zage su ba, sai dai a ce maka kawai ai ya cuce mu a wuri kaza an ci mu, ya cuce mu a wuri kaza an ci mu. Amma kaga bayanan da suka fara fitowa daga bakin Muga ba shine yanzu muka gane ainihin abin da yasa Ancelotti baya son amfani da kai. Sun manta lokacin da ake da raunuka shi kaɗai ake zuga, lokacin da Manchester City ta zo ta kalubalanta Franco dan wasa Raul Asensio shine mutumin da ya taka tare da Erling Haaland da Aurelien Tchouameni dinga buga fa. Amma a haka Real Madrid ta doke City, duk da kana iya cewa Mbappe yayi kaza Mbappe, amma ka manta wasa na biyu ne ruwan da Asensio taka Duk wasannin Real Madrid kowa ya manta rawar da ya taka, wannan kurakurai guda biyu kawai shine abin da ake tunawa. To shine dai. Amma shi Alonso ba irin mu ba ne. Zai zauna ya nazari akan lamarin kuma zai bashi damar sa. Yaro ne shi, kamar da suke faɗa, zai iya ƙara koyon abubuwa kuma tabbas zai koya. Tunda ba a bashi dama a ainihin lokacin da ya kamata a ce an bashi dama ya fara murzali da tawagar farko ba. To akwai sauran lokaci. Ya ƙwarai da gaske akwai sauran lokaci. Amma bara mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a daidai wannan lokaci. Kaga shi kan Dean Huijsen babu ruwansa, asirinsa a rufe, rawa yake taka. Na ga har wani ƙwallo da ya ba Vinicius ma ana kamanta ta da irin ƙwallo da Toni Kroos ya ba dan wasa Vinicius Junior a wato wasannin share fage na shirin tunkaran kakan wasa kafin kakan wasa na kashe da Kroos ya murzale da ƙungiyar wani gaba ta Real Madrid kenan. A wannan ana ta alaka kasan mai Huijsen fa ya iya ƙwallo fa. Allah Huijsen shege ne, a Huijsen ya mugun iya ƙwallo na ga maka. Billahi lazi. To shin menene bayani kan dan wasa Kylian Mbappe na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid? Mbappe ya da atisaye yanzu. Ya shiga atisayen tawagar farko na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Kamar yadda suka shiga ɗakin ɗaga nauyi shi ma ya shiga, an ɗan shiga fili ƙwarai da gaskiya ɗan shafa ƙwallo. Duk da ana ganin cewa ɗan wasan ba zai iya tunkaran wasan ƙarshe da Real Madrid ɗin za ta murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Salzburg ba, saboda rashin lafiyar nan ya ba shi wahala. La'akari da bayanan da muka karɓa da kuma hotuna ƙwarai da gaske da muka gani wanda an bayyana cewa dan wasan har wasu wato dan nauyi haka a jikinsa ya rasa, ana ganin ya rasa kusan kilo 4 zuwa 5 a cikin rahotanni daga cikin ina sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. To Madrid addu'a suke Mbappe ya murmure ya dan taka musu wasa a wannan gasa. Daga an kammala ta dan wasa Luka Modric zai tafi. Modric yana tafiya, riga mai lamba 10 Kylian Mbappe kawai. Abin da suke tunani kenan a halin yanzu kuma abin da suke jira kenan. Mbappe kawai ɗauki goman nan ya daka ta a bayansa, a saka ƙwallo a filin wasa kawai ya kaɗa goma, shi kenan a wuce wajen. Damuwarsu kenan. Ana ganin wannan zai taimaka wa Kylian Mbappe saboda shi ne tauraron ɗan wasa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Yawwa, suna ganin wannan zai ci gaba da bashi ƙwarin gwiwa, ya ci gaba da nuna cewa shi ne tauraro a cikin sassanin wannan ƙungiya, ya ci gaba da taka muhimmiyar rawa kamar da saba, ya ci gaba da tallafa ƙungiyar ta Real Madrid, yana kai ta da mun tsira, yana tallafa mata a lokacin da take buƙatar wani ya zo tallafa wannan ƙungiya. A bashi goma, a bashi goma shikenan. A bashi goma. Kaka mai zuwa dai akwai rikici ƙwarai da gaske a cikin ina sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Mbappe lamba 10, ga Vinicius da 7. Idan ma Rodrigo ya zauna kansa, in bai zauna ba, ba wanda ya damu. Shi kaɗai da mutum da gashi mahaifinsa ya je an yi tashin tashina. Amma za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Alhajin Allah, mu dangana sansanin Man City kafin mu karkare ta Chelsea. A daidai wannan lokaci, kamar da ka sani, Pep Guardiola ya sauya tawagar masu horaswansa gabaki ɗaya. Ya sallamar da mutane da dama, ya kawo kuma wasu har da Kolo Toure, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ya kawo tsohon mataimakin mai horas da Jurgen Klopp wato na Liverpool ƙwarai da gaske kamar yadda ka sani. To yanzu ne bayanai suka fara safa da marwa a cikin sansanin Manchester City kan wannan lamari. An bayyana cewa a ƙarshen kakan da ta gabata, 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City sun ji mamaki ƙwarai da gaske dangane da yadda abubuwa suka kasance a cikin sansanin wannan ƙungiya, musamman rashin mu'amala, rashin magana, rashin bayani kan yadda abubuwa suke tafiya a cikin sansanin wannan ƙungiya ta Manchester City. Kakan da ta gabata an bayyana cewa tabbas jerin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, an bayyana cewa har masu horaswa ma an kai matakin da daga cikinsu ba sa iya ba da ainihin bayanin abin da Pep Guardiola ke so yi da wannan tawaga da kuma jerin 'yan wasan ƙwarai da gaske wanda sun saba, musamman waɗanda suka daɗe a cikin sassanin wannan ƙungiya. Duk wani abu da Pep yake so ba sai ya bayani da kansa ba, mataimakansa suna musu bayani cikin kwanciyar hankali kuma suna fahimta. An bayyana cewa ɗaya daga cikin mataimakan na Pep Guardiola fa da ya gaba kanta ma shi kawai alƙalin wasa kuma shi kawai an saka atisaye ne kawai sai alƙalancin wasa shikenan. Shi abin da ya koma yake nan kawai, ya kuma ya taɓa ci baya cewa komai, shi kawai alƙalin wasa ne, ya busa wusar gabas, ya busa wusar yamma, ya busa wusar kudu, ya busa wusar arewa, shikenan aikin sa. To shi yasa Pep shi ma gane cewa waɗannan kun gane yadda aka ci mu yanzun nan, mu tattara su mu kore su, kwantiragin su ya ƙare da masu tafi, sai mu kawo ƴan gwaɓi-gwaɓi na zamani wanda da sauransu za su iya taka tare da waɗannan ƴan wasan da muke da shi. Yasa Pep ɗin ya yanke hukuncin canja tawagar masu horaswa gabaki ɗaya, inda yanzu ainihin mataimakinsa Juanma Lillo shi kaɗai ya bari tare da sauran mutane ƙwarai da gaske. Amma yanzu tawagar City ta ƙara ce bari ta kuma kasa sabbin masu horaswa. Diego Costa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Portugal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Porto, bayanai sun tabbatar da cewa mai tsaron raga ne wanda ya tabbata cewa zai adabo da ƙungiyarsa ta Porto a daidai wannan lokaci. Yayin da aka bayyana cewa City da Manchester United suke da ainihin wato sha'awar ɗaukan wannan mai tsaron raga. City dai an bayyana cewa ana ganin ita da manyan ƙungiyarsa ta Porto za ta buƙaci euro miliyan 75, amma zai iya barin ƙungiyar akan euro miliyan 60. Ya riga ga 'yan wasan wato abokansa na kusa shi Diego Costa ainihin aniyarsa na yin adabo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Porto ya dangana gasar ajin Premier da ƙasar Ingila. Gashi shi ma KDB an bayyana cewa dai kafin ya zaɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli sai da ya zauna ya ɗauki sama da wata guda yana nazari kan tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chicago Fire ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, kamar da bayanai suka tabbatar. Juventus ma ta tuntuɓi ɓangaren wato wannan ɗan wasa, yayin da Inter Miami ita ko ta gagara samun gurbin da za ta cusa Kevin De Bruyne a wato tawagar ta, kamar da bayanai suka tabbatar, sakamakon takardu da kuma dokoki. Yawwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ba sun ɗan yi wani takaitaccen tattauna. Ka san ina so naje na so a ce ina Inter Miami ne shi wallahi haɗi tare da Messi. Da ƙwallon su ya kyau, ina ga maka. To yanzu dai bayanan sun tabbatar da cewar gasar cin kofin zakaru shine ainihin abin da ya tura ɗan wasa Kevin De Bruyne tare da Antonio Conte ya zaɓi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli. Yawwa, kuma yanzu an bayyana cewar ya ƙagu, ƙwarin gwiwarsa ta ƙaru saboda yana so ne ya nuna Manchester City ta yi kuskure. Nace walda, eh walda, yana so nuna kuskuren City yake so ya nuna cewa sun tabba kuskure sallamarsa. Nace walda, ka samu ƙwarin gwiwa. Eh, mutanen mu za su ce maka walda, ni ma na ga wa Kevin De Bruyne yau walda. Zabiya ba ya ja ba, Allah ya haɗa ku a gasar zakaru. Ya muku cin da ya saba ɗin nan wanda in ya ɗirke ta malam sai dai ko a ɗauko a zare. Matsar raka ba su ci ganin irin wannan ƙwallon ba, in ya buga ba shikenan ba. Magana ya riga da ya kare alhajin Allah. A sansanin Chelsea mu karkare, an bayyana cewa ƙungiyar ta riƙe wuta domin ganin kyauta ce fano dan wasa wato Jamie Gittens, wanda shi ma ya bayyana sha'awar sa karar a filin dangana ƙungiyar ta Chelsea. Bayanan da sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund tana buƙatar wannan fam miliyan 50 ne zuwa 55, babu gudu baja da baya. Jerin ƙungiyoyin guda biyu suna ci gaba da aiki tukuru domin ganin cewa an samu maslaha tare da mafita kan wannan dan wasa. Kai, a daidai wannan lokacin daga ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.